Masu sauraron wannan shiri, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da juna a cikin wani sabon shirin na Kaddara ko Ganganci, inda muke tare da wata bazawara kamar yadda aka sani shirin ya saba. Baby na ke tare da ku a madadina da sauran abokanan aiki da masu sauraron wannan shiri, mune miki lale marhaban a karo na farko.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, kamar yadda wannan shiri yake mai albarka, a har kullum dai mukan farawa mu ji irin kaddara ce ko kuma ganganci. A farko ma dai, ya aka kuka haɗu da wannan masoyi naki?
A farkon haɗuwanmu da masoyina, mun haɗu da shi a ƙofar gidansu. Yana ina jiran yayata, ya zo yi min sallama, ice mu ke nake ni kike jira, na ce masa ba kai nake jira ba, anti na.
Kawai yake ke jira.
Sai na ce masa antina nake jira. Daga nan sai wata yarinya ta shigo fito ta ce min in zo in ji yayata. Har na tafi sai ya ce in dawo, da na dawo ce in bashi lambar waya, sai na bashi lambar waya wani saurayi na.
To, farawa da iyawa kenan.
A bayan lokaci a lokacin sai ya kira, yana kira sai ya ɗaga, sai ce ka yi haƙuri, wata ce ta bani. Sai ya karɓi wayata, sai ya sa lambar ta, sai ya kira, sai ya gani. Sai ce yaushe za mu haɗu, sai na ce masa nan da sati 2, sai ce yayi yawa. Muna haka har dai na ya rage sati 2 koma kwana 2 ya je gidanmu.
To amma kafin kan da tseki, me yasa a lokacin kika zaɓi ki ba da lambar saurayinki biki ba da taki ba?
A lokacin abin da ya sa na zaɓi in ba shi lambar saurayina, saboda ba wanda nake so sai shi.
To kuma amma ba wanda ke so sai shi kika ba da lambar sa, saboda dai wai dai kin yarda da ki din, komai naki sai ya sani kenan.
Eh, shi ya sa na bayar.
Ki sa kika ba da lambar saurayi. To shi sauran bai ce ya ji an kira wancan saurayi ba?
Ya faɗa, yana ganin lambar ma ya san ni na bayar saboda shi ya kani ma gudun kan wani kula ne.
Shi ya kawo kenan gurin.
Eh,
Wato ya saba ma kenan, ba ɗaya ba ba biyu ba, idan kika haɗu da wani saurayin ya ce a ba da lamba sai ki ba da ta saurayin naki.
gaskiya ne.
Shi yake cewa ki ba da ko ki kika yi tunanin hakan ki dinga ba da?
Kawai ni ne tunanin haka, shi ma har yake ganewa an kira zai ce yau na san kin haɗu da wani kin ba da lamba ta ko.
An yi kasuwa kenan da ya ga kiran. To muna jin ki.
To bayan haka dai muna tafiya har ta kai ga yana cewa zai kawo kuɗi gidanmu. Kullum mun daɗe watan mu uku da shi sai ya fara zancen zai kawo kuɗi.
Daga zuwa kun daɗe?
Daman shi kullum buƙatarsa a ce ya wuce wannan saurayin nawa. A haka sai nake cin
Me yake yi amma na wuce saurayin naki?
shi kawai ya ce shi kawai burinsa duk cikin samari na ya fi son ya wuce ya wuce su kan gaba.
Kan gaba. Har wanda kike ba lamba, wanda kika fi so, so yake ya doke shi.
Eh, eh,
To wani tsani ya hau wanda ya har ya doke shi ɗan ko kuma ya bibbi?
eh, haka. Gaskiya abin da ya hau wanda ya doke shi, shi ya nuna min namiji ne mai gaskiya, baya son ƙarya. Kuma bai taɓa min wata ƙarya ba tun da muka haɗu da shi. To wannan ne ya janyo har ya karɓi, kuma ina da matsalar rashin lafiya. Sai nuna min cewa ni ba zan yi aure ba ma saboda rashin lafiyar nan tawa. Sai ta kai har yana kuka ina kuka ina cewa mu rabu.
Shi wanne, shi wannan sabon saurayi da kika yi?
Shi sabon saurayin
Wancan tsohon saurayin ya san da wannan batun?
ya sani.
Eh, wato kulawa da yake da gaskiya da yake miki, shi sa ya doke wannan wanda kike so?
Eh, gaskiya ne.
Kina nufin ki ce mana shi wancan saurayi na farko da kika fara yi bai da gaskiya, baya gaskiya?
Yana da gaskiya, amma gaskiya shi wanda na aura ya fi shi gaskiya.
Shi sa kika ke tunda kina son mai gaskiya?
Eh,
To amma ya aka yi kika gane cewa shi wancan saurayin naki ba shi da gaskiya, kuma kika ba shi damar soyayya har kike ba da lambar wasu samarin ki in kin yi kike ba shi, da can kin san ba shi da gaskiya misali?
ba wai na ce miki ba shi da gaskiya ba, amma a ko a aji akwai wani ya fi wani mataki mataki ne.
Haka ne.
To gaskiya shi wanda na aura ya fi shi gaskiya da kuma irin yanayin kulawar da ike mini ita ta daɗa janyowa.
Wata irin kulawa yake miki da ya zo?
Da ya zo gaskiya yana bani kulawa sosai, koyaushe zai kira ni a waya, ni ma zan kirawo shi, dukkan wani abu da ya iya gaya min magana ta gaskiya ba ɓoye-ɓoye. Idan rashin lafiya ta ta tashi iya bakin Ƙoƙarinsa da kuɗinsa da jikinsa. Gaskiya iyayen wannan.
Dan hasafi kuma fa wanda yawanci da yawa mutane sukan jin daɗi in ana yi yayin soyayya. Shi ma aka yi kan ɗan yi?
Gaskiya iyaye.
Na'am.
Iyaye sosai ma.
Ɗan anko haka da sauran hidindimu?
Gaskiya shi mutum ne ba mai yin anko ba.
Ba anko.
Don ko a gidanmu ake biki baya yin anko, amma dai yakan bani kyauta wacce zan iya yin buƙata anko na da shi, kamar sai irin, amma shi nufin sa kan anko sai bikin ma an shiga an fara biki sannan zai bani, ko kuma iyo min siyayya da kansa ta wani kaya.
Daban, eh, shi dai baya so, ya riga ya dora ki tun a farko, bai yadda da wannan batun anko ba.
Haka ne.
Na'am. To muna jin ki, ya ce ki bashi dama.
To da ya ce in bashi dama, saboda dama ina da matsalar rashin lafiya. Sai na ce mishi gaskiya ni ba zan yi aure ba saboda ba ni da lafiya. Sai yake ce min to ai rashin lafiyar ki ni a tunanina ba wai ba za ta hana ki aure ba. Kawai in kika samu kulawa za ta dawo kin ji sauƙi. A lokacin ina kuka, shi ma iya kuka.
To amma ke da misali me yasa kika ce ba za ki iya aure ba saboda ba ki da lafiya, kuma ga samarin kina tarawa?
Saboda mutane a cikin gida haka ina jin suna irin faɗa waye zai aure ni, duk masu zuwa gona yaudara ta suke zuwa.
In sun ji rashin lafiya kike nan ba za su iya aure ki ba ake tunani? Su waye masu faɗa haka?
Eh, haka ne. Haka ne, to akwai ƴan uwana, akwai kuma matan babana haka, eh, da suke faɗa haka.
Irin a gida kenan.
To wannan ne ya janyo, don akwai lokacin da shi kansa mahaifina ma taɓa ce min masu zuwa gurin ki ƙarya suke, ba auren ki za su yi ba. Sai to wannan ya tsaya min a raina. Shi sa duk saurayin da na sai na gaya mishi ga matsala ta.
Ba ki da lafiya.
Ba ni da lafiya, su kuma sai su ce sun ji sun gani za su iya a haka.
Amma wace matsala ce?
Yanayina ne yakan zama kamar irin mai asma. Amma kuma ba asma ba ce, amma duk irin maganin asma in na yi ina jin sauƙi.
To, kamar irin haki ko wani abu.
Haki yawa, sai a ringa haki ina tari haka. To dai har ta kai ta kawo bayan na aure shi wannan mijin nawa. Shi ne ma ya fara gano kan matsalar ta cewa mutanen ɓoye ne. Ya fara kai ni ana yawan magani.
Wato bayan an zo an yi wannan ke sai kika ba shi dama kenan akan.
Sai na ba shi dama akan ya fito ɗin.
Ya yarda ya ce zai aure An kuma yi bincike kamar yadda ake yi?
Ya yarda ya ce zai aure ni. An yi bincike sosai. Dan a irin dangantaka ta nesa ma akwai ƴan uwa suke cewa ai ɗan uwansu ne haka.
Wato an ɗan yi kwalabo ta wani gurin.
Eh. To shi ne da har ta kai da mun yi aure, da muka yi aure ni da shi muna zaune lafiya. Iya kyautata mu, ina kyautata mashi.
Bayan aure ki?
Bayan ya aure ni. Dukkan wani abin kyautatawa. Gaskiya ya yi mini. Dan ni da shi ba mu taɓa samun saɓanin da ake cewa ana samu tsakanin mata da miji.
Miji da mata.
Gaskiya babu. Idan kika ga mun yi faɗa da shi ɗaya ne ya fita bai dawo da wuri ba ko bai min waya ba. To in ya zo shi ma daga so zai ci hajjiya ya haƙuri. In ce shi kenan mu shiga
Ya wuce a ci gaba da gashi.
To. Muna nan muna tafiya har ta kai lokacin da na haihu, haihuwa ta ta farko. Ya zo ma shi yake min ma wankan jego da komai da komai.
Shi mijin naki?
Gaskiya.
Wankan jego kamar yadda ake wanka na al'ada?
Haka ne.
Za a kirawo ƴan uwa ko wata tsohuwa ta zauna a gurin a yi wanka.
Yawa.
To shi me yasa ya zaɓi ya miki wanka? Ba mutanen da su zo su zauna ko kuma duk soyayya ce da dubayya?
Saboda shi abin da isa ya zaɓa haka, farko na ce mai zan je gida, ice shi baya so. Sai ƙanwar babanmu ta zo ta zauna min sati ɗaya. To ta zo ta zauna, sai irin yamu take nuna mata kamar ba ta min abin da ya kamata.
A wanka.
A wanka, ita kuma sai ta ji haushi ta tafi.
To.
Da na tafi daga ba muka ta dawo.
Aka ba ta haƙuri ne.
Ta ƙi dawowa. Shi kuma da jiya su take gaya miki ya kula da ni sosai da wannan, sai yanke kansa shawarar to iya ringa min wankan jiya.
Ya iya ko kawai dai ko ya je?
Kawai koya ije ya koya yake yi, ce min ya ake yi.
Wa ya koya mata? Ke kike koya mai?
Ya take min, in ce eh kaza, ice to.
Sai ya yi.
Sai mu yi tare, haka muka ringa yi da
To na ganye aka yi ko na wannan Aka yi.
Na tawul. Aka yi.
To fa lallai wannan ƙauna ta kai ƙauna.
To muna zaune dai a haka da shi har maƙotanmu ma suna wasu za su shigo gidana ban sani ba, wai suna shigowa don su ga.
Su ga wankan jego?
A'a, ya muke tafiyar da rayuwa ba a ji muna faɗa ko wani abu.
In ji su ƴan unguwa ne da wannan Maƙota so suke kenan ku yi ta hayaniya kenan.
Maƙota, eh. A'a, ni ban san me yake faruwa ba don duk abubuwan ma ban sani ba sai irin daga baya.
Daga baya, eh.
Sannan nake jin.
Tunda an ji lufce da ki.
Eh, tunda akwai wadda ta tare ni daga ta ce min ma ni fa shiga gidanki nake, ina shiga ne in ji me yake faruwa.
Baki da baki ta gaya yanzu?
Eh.
Maƙociyarki.
Eh, me yake faruwa tsakaninki
Da mijinki.
da mijinki, ina kwaikwayar da abubuwan da kike ringa yi wa mijina har muka daina samun saɓani. Sai na ce mata to ni ai ba gane me kike nufi ba. Take gaya min eh gashi kaza da kaza, sai na ce au, na ce ai tun farko ne. In iya zuwa zan sai ɗora ni akan baya son kuwa a ji sirrinsa, ni ma haka. To haka muke rayuwa da shi.
Shi yasa aka ga ɗin nan kun daɗe.
Eh, mun daɗe.
Wato so suke su ga kuna hayaniya ko ana damba kenan.
A'a, kawai saboda wani lokacin su irin suna samun saɓani da mazajen su, wani lokacin kuma ni zan yi sulhu.
Da nasu mazajen. To mu ba za ki iya gaya mana yanzu ba duka mu ƙaru da masu sauraro tunda mata da maza duk suna tare a nan.
A'a,
Ki ɗan ba mu wani sinadarin zama.
To dalilin da idan yi haka, ni ma malamin mu ne a Islamiyya ya koya mana komai.
To.
Dukkan abin da zan yi nakan tuna cewa ni zan yi aljanna nake nema. Shi yasa ta kai ni da har zama ni da mijina, don ko kuɗi zan kashe sai na ce mai zan ba wa na kaza. Zai ce min to ki yi kaza, kaza ya kamata. Shi ma zai ce min haka. Dan har ƴan uwana suna ganin cewa na fifita shi ne da su.
Sama da wannan.
Har ta mahaifiyata tana cewa na fi son sa a kansa.
A kan ta kenan. Saboda ba ta jin wasu ɗan maganganu kenan.
Saboda idan suka ce in yi abin da na ga kamar in na shiga gonarsa sai na nemi shawarar shi.
Sai kin nemi shawara.
Shi kuma zai ce min a'a, wannan ba daidai ba ne, amma zai kawo hanyar da za a bi wanda zai yi magance wannan abun.
Kina nufin ki ce wannan duk a Islamiyya kika samu wannan roma?
Gaskiya a Islamiyya na samu. To baya ga nan kuma mun yi haihuwa ta biyu.
Bayan an yi wancan wankan amma ba a samu matsala ba.
Lokacin ba wata matsala.
Lami lafiya. To ya batun raino tun da an yi wankan jego ya taya ki rainon?
Lafiya ƙalau. Gaskiya ya taya.
Irin kukan dare ki ga yaro tunda ba saba kika yi ba kuma gashi haihuwa ta fari ya kula da rainon na kenan.
Gaskiya haka yayi. Dukkan abin da kika san uba yake yi wa ɗa to yayi, kuma dukkan abin da mace take so a ce mijinta ya mata don farantawa, gaskiya mijina ya mani.
Na'am.
To samun saɓanin mu ɗaya da shi ya akwai wata da yake so. To saboda matsalar da nake da ita ina yawan rashin lafiya. Na shiga kamar ina shiga hakkinsa na ɓangaren auratayya.
To.
To sai nake tunanin cewa in ba shi dama da ya fita iya kula wa 'yansu mata a waje, gwara in ba shi dama ya yi aure.
Kule kule. Kin ga alamar hakan kula ya ɗan fara kule kule?
Gaskiya ban ga alama ba.
Amma kin kika yi kanki wannan shawara.
Ni kawai na yi wa kaina shawara.
Eh.
Nake ce mashi, "Sweetie, ya kamata a ce ka ƙara aure."
Ki tuyitan.
Eh, sai ice min yana ce min sweetie ko ice min hajiya ko kuma ibi magana da na haifi ya ke bin magana ta ita ma ice ummi.
Shi kuma me yake kiran ki?
To haka muke rayuwa, sai yake ce min shi ba zai yi aure ba.
Ya sarki. Ba zai yi wa suwiti abokiyar zama ba.
Eh, sai na ce mishi a'a. Kai sai ice min shi ba haka ba, kawai mu ta addu'a Allah ya sa mafita. To shikenan ana nan akwai wata wadda take son shi sai take kiran shi a waya. In ta kira an ta ji yana gida sai ta katse. Sai rannan ni kuma kawai sai na karɓi waya. Sai na bi ta sai na ce mata yanzu ke in ke ce kike da miji ake kiransa a kashe haka miki haka me zai faru? Kin ga rigima za ta afku a cikin gidan. Da ki kashe ƙwara ki ringa yin magana.
Na'am.
Ba matsala, ki ce min yi haƙuri don ta san iya gida ne. Haka dai har ta zama kamar ƙawata.
Kuke ta wannan.
Muna communication da ita sosai.
Lambar da kika ɗauka ko yaya?
Lambar ta na ɗauka in za a wayata in za
Kika rattaba ta a wayarki. Kuka ci gaba da harƙalla.
eh, in za ta kira shi ma in yana gida ni za ta kira, muka gaisa in ce mishi to ga ta, sai in bar fala.
Ki bashi, ki sada shi da ayi zance.
Eh. Eh, sai in bar fala. Ana haka ana haka sai na ce mishi to Alhaji, Yanzu ya kamata a ce ka kai wa wani.
Kin bar kin koma Alhaji kenan?
Eh, ba wanda ba na faɗa.
Duk wanda ya zo kenan.
Eh. Sai ya ce mini shi fa a'a. Sai na ce wallahi ba za ka yaudare ta, in ka yaudare ta kai kuma idan taka yarinyar ta zo mu aka yaudare mai umu ba za mu ji daɗi ba. Sai na ce sai na gaya mata. Sai ke ce min ai shi ta yi masa nauyi, ta yi ƙiba ne kaza, shi ba aure zai ƙara ba.
Kamar ya nauyi?
Ita tana da ƙiba.
Tana da kiba kuma kin ga ke gaskiya ba mai kiba ba ce.
Eh. Sai nake ce mishi a'a, to ai babu wannan dama an fi son ai mutum ya haɗa biyu.
Wake da shinkafa kenan.
Eh, sai ita min shi a'a.
Ita fara ce?
A'a, ban san kalar ta ba, duk da abin da muke yi a waya muke.
A waya ake yi.
Ana haka sai ya bar zancen. Sai kwatsam nan ba shi da lafiya. Ina can ina ta aiki da azumi. Sai yayarta ta kira ni a waya. Sai iban waya, idan ya ban waya sai kira ya ƙara shigowa. Kiran ina shigowa, wani kiran ina waya. Sai na katse haka sai na gane shi. To babban waya ce, ɗan short ne. Sai message ɗin ya bayyana. Sai na ga an sa mu kullum zuciyata wayan ma message ɗin ma ta hana a yi.
To.
Sai kawai sai na jiki na ibani sai na bincika. Sai na ga ashe shi ya fara tura mata ba shi da lafiya yana zaune yau a gida.
Ya tura mata.
Sai tura mata sai dai su yi message.
To.
Sai na ji haushi. Na Ya ɓoye mu.
Ya ɓoye. Namiji.
Sai kawai na ci gaba da aikina, da na gama girki na ne komai na kai mishi sai in zuba mai abinci. Sai na ce ai mukullin zuciyarka ta zo ta baka abinci.
To ke abin kika ji zafi ke da kike ce ya ƙara, ai kamata yake da ƙara masa ƙaimi.
Ai a lokacin wata sabuwa.
Wacce ɗin ce ko wata ce sabuwa fil? Ah, wanda yake so kenan.
Eh, kuma sai ya ɓoye mini.
Ayya,
Ɓoye min da iki ne isa na ji haushi.
sai kika ji ba daɗi. Waccan taki ɗin da ake waya kenan duk ya sallame ta kenan in ya fita.
Eh, eh, sai ya ɓoye mini. Wannan ɓoyewa ita ta sa na ji haushi. Ana haka sai da duba sai na ga ma ashe lambar yarinyar sun daɗe.
An daɗe.
An daɗe, sun daɗe da yarinyar.
Eh, ya ake kika gane an daɗe?
Ina ganin kiranta za ta kira wani lokacin ma duk sai na ɗauka abokinsa ne.
Sunan mace yasa ko kuma sunan namiji?
Saboda ya sa mata D.
D. Kyau.
To akwai wani abokinsa da ake to ni kuma duk tunani na shi ne.
Mata. To. Amma kin taɓa ganin lambar D ɗin ya kira a gaban ki ba?
A'a, shi ashe full nan ɗinsa isa masa.
Eh, shi sai kike tunanin waccan lamba ta D ce.
Eh, eh, ta kace.
Ashe ta tarƙa ce.
Da aka tashi sai na ɗauki lambar ta, sai na hiding ɗin lambar. Ina kiran waya kawai sai ta zage ni.
Kai, ta san ke ce kenan? Kawai dai.
Sai na yi mamaki, to ya za a yi ta zage na yi hiding ɗin lambar ba ta san wace ce ni ba.
Ke ba. Kika ce to wannan akwai damuwa.
Eh, sai na kashe. Da na kashe ya shigo mun gama abin da za mu da safe ba mun kai sai nake ce mai Alhaji ban hana ka kai aure ba, amma wannan ba ta da mutunci, ka nemo wata. Saboda bata san ni wace ce a danginka nake, ni ce kishiyarta ma ko menene duk bata sani ba. Ina kira kawai ta yi zagi. Sai ita min to ki yi haƙuri. Da ya fita
Amma wancan lokacin da kika ce makullin zuciya ta bashi abinci, wane yanayi kika ga ya shiga?
sai mai dan Allah ki ɗauko mu.
Eh, bai yake yadda a zancen?
Eh, ki yi haƙuri, kin taɓa ganin kin taɓa mun to kin ga ba ma rigima da ke.
Eh.
Sai na ce ai yau zani ki ɗauko min, ki ɗauko min kawai. To dan tana bai kamata in mai gaddama ba.
Eh.
Sai na tashi na zubo abinci na kawo miki.
Aka zancen duk ya taɓarɓare a haka dai ba a zo.
Bai taɓarɓare ba dai, kawai na kawo mishi abinci. Yace da ya ga raina ya ɓaci, dama raina ya ɓaci ina rubuta haka waƙa ko in ta rin waƙa da abin da yi mini.
Eh, ya kike yin waƙa? Za mu so mu ɗan ji.
Ko in rubuta.
Ya kamata mu ji. Kin ga wannan ai fili ne na kaddara ko ganganci. Mu ji irin waƙa tunda da mun so muke kowane ɓangaren idan yayi laifi mu dinka fitowa da shi kar wani ɓangaren.
To a lokacin da waƙar da na miki shine ta Kaci Amana Ta.
Wacce kika mai? To yi mu ji yadda kike raira ta.
To a lokacin sai na ce mai kaci amana ta, habibi kaci amana ta na zamanta. Sai ina tashi na fice, ina gaya miki haka sai na tafi ɗaya ɗakin.
Eh, da kika gama rero ta.
Eh, sai na fita, da na fita sai bi ni ɗakin. Sai kin ga tun da muke da ke ba mu taɓa samun saɓani ba. Kada wannan ya zama matsalar shiga saɓanin da ke, ki yi haƙuri ba zan kuma ba.
Sai ba ki haƙuri a wannan lokacin.
Sai ban haƙuri shi kenan ta wuce na ya shirya na raka shi ya tafi kasuwa.
To mu dawo waccan gaɓar da kika ce wannan Ya ce ba matar da ya kamata a aura ba ce, ga abin da ta yi miki na zagi. Ya ce ya amsa miki, to me kuma ya ƙara faruwa?
To bayan ya je kasuwa sun yi wayarsa a can, sai da safe muna kicin ne da shi, sai yake ce mini, "Sweetie, na fa yi wa yarinyar nan magana amma ta ce ita ba zagin ki tai ba. Tsaki ta yi miki."
Eh, haka ita ce ki.
Eh, haka ta ce. Sai na ce mishi, to kai ka yarda ni da ita waye i ƙarya? Sai ce ai ta ce dai kawai tsaki ta yi miki. Sai na ce to shikenan, yanzu kai tun da muke da kai ba ka taɓa tunanin ni maƙaryaciya ce ba sai yau. Na ce da zan ma ƙarya ba zan ce maka ni na ɗau ba ta na kira ba, saboda na san na yi laifi ɗaukan wayar da na yi. Sai in nuna min eh ai ta fi ni gaskiya.
A lokacin?
A lokacin.
To.
Sai kuma tun daga lokacin sai na ta shiga dauta. Ban taɓa ga wata ƙawata ga abin da yake faruwa a gidan ba.
Kika samu dai canjin yanayi.
Eh, sai na kira wata ƙawata nake ce mata, kin ji kin ji abin da ya faru, sai ai kin yi hauka. Ni mijina ko me ko wace irin rashin lafiya nake zan ce ya aure.
In ji kuma ƙawarta ki.
Eh, ga shi nan yanzu kin faɗa zai auro miki wacce gashi kafin ta shigo ma ta karya ki.
To, in ji ƙawa.
Eh, tunda duk tare muka islamiyya ta ce kin manta ki iya gaya mana idan har namijinki ya fara zargin baki da gaskiya illar da kake samu. Sai na ce haka ne.
Aka tuno da karatun Islamiyya.
Eh, sai na fara shiga wani yanayi.
Eh, na nadama.
Eh.
Cewar me yasa kika furta zancen ya aure?
Duk da haka kuma na je na same shi malamin namu na ce gashi gashi. Sai in nuna min ai kin kyauta da kika yi, amma ki ci gaba ki ta ba zuciya ki haƙuri, shi ma ya miki halacci.
In ji malam.
Ki tuna halaccin da yi miki da kar da ki tuna haka, in Allah da Allah zai ba ki nasara a kanta.
A lokacin rashin lafiya ta ki ta ɗan jaba ko tana kai?
Ta ja baya. Sai na ce masa to shi kenan. Sai na dawo sai na ce mishi to Alhaji ka yi haƙuri, ne maka laifi da na ɗauki wayarka. Ka ban wayarka har na ɗau lambar waya. Ta wuce. Ana haka dai har ta kai wata rana kuma rashin lafiya ta ƙara ɓallowa.
Taki.
Tawa. Muna zaune ni da ƙanwata ta zo don ko tafiya ba na zama kamar jaririya.
To, subhanallah.
Komai sai dai a yi ma. Ƙanwata ta zo ta nemi komai. Na ɗan fara jin sauƙi haka, ina ɗan yin rarrafe haka iya da asuba.
Lokacin ƴaƴanki nawa?
‘Ya'yana biyu.
Duk a lokacin.
A lokacin.
Maza ne ko mata?
Mace da namiji. A lokacin ƙanwata yana da daga masallaci sai ce muku haɗa kayan ku yau gida za ku tafi.
In ji ki?
Eh.
To.
Ina zuwa na ga ƙanwata suka ce mu ke kuma suka ce mai to na ce to ba gidansa ba ne. Ni zan ce mishi. Shi kenan to daga haka ba na tafi gidanmu, 'yan gidan masu suka ta mamaki.
Kuka haɗa kayan?
Eh, ya kai ni ya ce sai ya neme ni. Kowa ita mamakin me dalili. Ni da in na zo taro la'asar tana yi ma zan ranga zan tafi zan tafi.
Za ki tafi amma yanzu ya kwaso ki.
Amma yanzu ya kwaso ni, magana da ta fara cycle a unguwa.
Eh, kuma lokacin ba lafiya tun da kin ɗan fara samu.
Shi kenan sai aka fara da har ƙanin baban mu sai kira ƙaninsa. Ya gaya mai ga abin da ya faru, sai ya kira shi. Sai ya kira shi yake ce masa me ya me wanda kai kace ta zo gida, sai ce mishi kaza da kaza, irin yake mishi maganganu titin da ya aure ni bai san daɗin aure ba kaza da kaza.
Yace kuma hakan ne?
Eh. Gaskiya ba haka ba ne.
To ai ga kin gama danganin tsakani da Allah.
Saboda misali da haka ne ba za ta yi mu zauna ni da shi zaman lafiya shekara 5 ba wanda ya taɓa jin kanmu.
Ba a faɗa ba. Eh.
Shikenan sai ce ƙanin babanmu ya ji haushi ya ce to shikenan ka je in an mata magani ka dawo. Wanda ka shirya. Shikenan a haka sai kawai kaɗan sai na ji ai yarinyar ma da ike so ɗin tare muka yi kula da ita.
Ita ɗin kanta yarinya.
Eh.
Amma ta ina suka haɗu, ta wajen ki suka haɗu ko ta wajen sa can garin Lalibe?
Sai wajen sa can, wai daman ya taɓa ganin ta ce iya son ta, ta je ta wani auren ta mutu suka ƙara haɗuwa.
Aka yi joni kenan.
Eh, aka jo ni. Shikenan wacce ta gaya min na ce haka aka yi, ta ce min eh.
A zuwa ta gaya miki ta kanar ko ta zo ta gaya miki?
Eh. Eh.
Kina fama da rashin lafiya?
Eh, saboda ita ta yi mamakin inda ta gansu.
Da ganin ki ta yi kenan.
Ganin su ta shi da ita.
A wani guri.
A wani gurin.
Eh.
Ita ma ta je unguwa haka sai ta gansu.
Eh.
Sai ta zo ta ce au. Shi isa to kin ga irin haukan naki. Kin ga abin da ba a taɓa miki ba tun kan ta shigo. Sai.
Sai na ce to shi kenan, rabu da shi. Shi yasa ake min haka. Sai na kira shi a ranar, ce mashi yaushe zan tafi gida tun da na ji sauƙi a lokacin. Sai ce min sai nan da wata 3. Sai na ce mashi to ai in haka ne sai dai ka bani takarda.
Masu sauraron mu, da fatan za a yi mana afuwa duba da yanayin lokaci, sai dai mu tara a shiri na gaba. Da fatan kun ji daɗin yadda shirin kuma ya kasance. In Allah ya yarda a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Baby Nice nake cewa ma'asala.